Bayan shafe tsawon kwanaki yana zaman wakafi a gidan ɗan Kande, a ƙarshe dai kotu ta bayar da belin mawaƙin siyasar na ɗan Katsina, wato Muhammadu Buhari, wanda ake wa lakabi da ƙosan waƙa, a ranar 27 ga watan Fabrairun 2020 ɗin nan. 'Yan sandan jihar Kano ne dai suka tashi gari ya gari suka ƙetara zuwa jihar ta Katsina, suka daƙuma mawaƙin a ranar 4 ga watan Fabrairun, suka garzayo da shi birnin na Dabo. Inda a ranar Laraba ko 5 ga wata suka gurfanar da shi a kotu mai lamba 72 da ke unguwar Loman Suna a cikin garin na Kano, bisa tuhumar shi da rerawa da kuma sakar wata waƙa mai taken "A Wanki Gada" ba tare da samun lasisi daga hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ba. Yayin zaman kotun da an zargi Kosan na waƙa da yi wa gwamnan Kano da iyalansa ɓatanci game da shaguban da har aka jiyo shi yana kama suna Gwaggwa a cikin waƙar tasa, wanda kuma gwaggwan nan lakabi ne na mai ɗakin gwamna, wato Hajiya Hafsatu Abdullahi Umar Ganduje. Tun da a zaman farkon shari'ar, lauya mai kare mawaƙin ya buƙaci da a bada belinsa, amma alƙalin kotun sam ya ƙi karɓar wannan tayi. Madadin hakan ma bai yi wata wata ba wajen yankar masa tikiti da bizar lulawa gidan ɗan Kande. Ya kuma ɗage sauraron shari'ar zuwa Talatar 11 ga watan Fabrairun da ta zo ta wuce. Ba a yi zaman shari'ar ba har sai a ranar Alhamishin nan, inda mawaƙin ya shafa aƙalla kimanin kwanaki 24 garkama a gidan yarin Gwauron Dutse. A zaman kotun na yau sai da 'yan majalisun jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Kumbotso da Geza na jihar Kano suka hallara sannan aka ba su belin mawaƙin. Inda za a iya tunawa, tun sanda aka tafke mawaƙin, shugabar hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Sama'ila na Abba Afakallahu, ya ƙi yin magana da manema labarai kan batun, bisa hujjarsa ta maganar na gaban kotu, don haka ba zai yi azarbaɓi da riga malam masallacin furta komai ba har sai alƙali ya magance tukunna. Tun bayan fantsamar labarin shari'ar ne dai ta ya matsa hazo da jawo muhawarori daga ɓangaren mawaka da ma 'yan gari, musamman Katsinawa da ke ganin tsaurin ido da keta iyakar da hukumar da ke da hurumi a iya Kano ta yi na kutsuwa wata jihar ta kuma yi awon gaba da wani don hukunta shi akan abin da in ma laifi ne ba ita ke da alhakin kamawa da hukuntawar ba. Wani lauya mai zaman kanshi a Kanan ya bayyana wuce gona da iri da hukumar ta tace fina-finai ta yi na haura katanga da ta yi zuwa wata jihar, wadda a cewarsa dokoki kan sha bamban daga wata jihar zuwa wata ta fuskar ɗaukar matakin hukunci game da laifuka. Amma ko a kundin dokar da ta samar da hukumar ta tace fina-finai babu wata sadara ko ɗaya da ta halasta wannan bankaurar.